Gane da Muhammadu sai mu ji daɗi. Yace kai babu wani abun da ya kai ka. Wani ya kai shi Hassan ibn Sabitin kenan. Ya tashi ya ce ya Rasulullah, aqumu wal qiyamu alayka fardun wa tarkul farli anna yastaqimu ayumkinu man lahu aqallu badihu wa ma'rifatun hunaka wa la yaqumu. Ya Rasulullah, idan na ganka dole in tashi in ba girma girmanta. Tsayuwa don kai farilla ne, barin farilla zai yiwu? Mai hankali ya san ya ganka ya Rasulullah yake tashi, dole a tashi a baka girma. Saboda annabi ya ce musu ne, in kun ganni ku daina tashi, ni ba sarki ba ne, kar yanda ajamawa ke kira masarkin su, ni bawa ne daga cikin bayan Allah. Ya sa doka. Sannan sai ka abu kashi Hassanu Sabitin, sai ga annabi ya danno yana zuwa, ya dubi tafiyan ba irin na mutane ba, kallon ba irin na mutane ba, ƙanshin ba irin na mutane ba. Yace kai, wannan ai ba zai yiwu ba, ya Rasulullah, kai man haƙuri, yau kan sai an baka girma. Sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Busiri yayi nasa, Farazdaq yayi nasa, wane ne wane ne yayi nasa, Shehu Ibrahim yayi nasa, Hausawa ma suka yi nasu. Irin su Ali na Mangi suna ce yaban ka Rasulu a nan nabi auki ba ruwa ba da ɗan dama na, saboda yaban ka Rasulullahi har aka sami ni sabon suna, aka ce mini Alhaji dun manje ma tun da yaban ka idan jin bana na riƙa jin kunya in amsa, wata kila ina da gajeren kwana, har sanadi ya taho aka kai ni da na goma cikin ƴaƴana na, sai aka taru ana kallo na biyan da junai da kwababba fai ba sai suka nauye aljihuna. Nace salamu alaika Rasulullahi, yau sauran ka na zo sai rana kafin badan ka Aliyu uban tini alkunyar suna na goya masa ba fatattaka gunki ba mun faɗi ba ga hannu. Yace ina fa ƙaunar mai son ka Muhammadu ko ya aure ɗayan matana. Ina kogin begen ka Muhammadu ko shi mini ragon suna. Karewa ke. Ko ya aure ɗayan matan shi yana son shi. Ko ya yi mashi ragon suna ko baya son shi. Wani ya ce begen Muhammadu ya cika mini zuciya, a cikin ba sauran mahalli ko ɗaya. Wallahi ga washin gidan sado da shi ta ko na sassan zuciya wayoniya na zo kaɗa kamar ido ga makauniya. Haka ɗi haka ɗi. Idan ana yabon annabi me kake ji? Daɗi. Mana Allah ma na jin daɗi. Ba kai ba, Allah ne hadisi jin daɗi. Duk aka gama ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wallahi an gama yabo, an gama yabo, an gama yabo. Wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da kai wa annabi sai Allah ya sa ya maka. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, shi ta ake mu. Idan ka girmama annabi, ka yabi annabi, me ya kamata ka yi? Ka so shi. Ina cewa in dai mutum ba mahaukaci ba ne ya ce yana son abu, akwai abin da ya gani a wurin. Ko ka ce ina son mutum don kyan shi, to annabi ya fi kowa kyau. Kana son mutum don haƙurin shi, ya fi kowa haƙuri. Kana son mutum don kunyan shi, ya fi kowa kunya. Kana son mutum don kyautar shi, ya fi kowa kyauta. Kana son mutum don haƙurin shi, ya fi kowa haƙuri. Kana son mutum don ƙanƙan da kai, ya fi kowa ƙanƙan da kai. Kana son mutum don iya zama da kowane irin mutane, ya fi kowa iya zama da mutane. Duk abin da za a ce ba a son mutum ba shi a jan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yake cewa man ahabbani kana ma'i fil janna. Duk wanda ya so ni muna tare da shi a cikin gidan aljanna. Ba ya ce wanda ya sallah ko ya azumi ba, saboda ya san mai son sa dole ya sallah, mai son sa dole ya azumi. Amma dai ka so shi shine azumin zai karbu, sallar zai karbu, komai zai karbu. Wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan ka so shi sai Allah ya so ka, in ka ƙi shi sai Allah ya ƙi ka. Ku lura, alƙur'anin nan da yake hannunmu muke karantawa ba fa tsohon tarihi ba ne. Mu ɗin nan da muke da alƙur'anin a hannun mu ne har yanzu, mu ne al'ummar annabi. In ka ji ya ayyuhal ladina amanu, kar ka ɗauka na mutanen annabi ake na wancan lokacin, kai ne na yanzu ɗin. In ka ji ana innal ladina kafaru, kafarin yanzu ne, ba wai kafarin na tarihi ba ne. In ka ji ana innal munafiqina, kai munafiqin yanzu da kai ake yi, tunda kai ne al'umman annabin, Qur'anin kuma shine Qur'anin ka. Mutum ukun nan da Allah yake magana da su ya gaya mana gidan kowa, ya gaya mana gidan kafiri ko ba gafara sam, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa dun zalika liman yasha. Ya gaya mana cikin mumini innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Amma da ya zo kan munafikai sai ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. To wai Shin me ya kai munafiki da rakil aswad minan nari bai kai kafiri ba? Da rakil aswad ba, shi aljanna